Assalamu alaikum jama'a masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Yau abin da zan nuna muku shine yadda za ka yi editing na hoto. Idan ka ɗauki hoto, za ka iya ka canza background, za ka iya ka gyaggyara shi, ko da kyamarar da ka ɗauki hoton da shi ba yi da haske sosai, za ka gyaggyara shi yadda zai fito sosai, kuma za ka yi editing ɗinsa yadda zai fito sosai. Kuma za ka iya ka canza kala, ka sa kaloli daban-daban. Ko da rigan, kamar riga hakan, in ka ɗauki hoton, za ka iya ka canza kalolin rigar da yake cikin jikinka da hoton ma dai duk za ka iya ka gyaggyara shi ka editing ɗinsa. Amma da Allah, kafin mu shiga cikin bidiyon, da Allah in kai farkon shigowa wannan channel ɗin ne, da Allah kar ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, inda da na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Ne na ku Abba Gaye. Bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye ku ga yadda ake editing na hoto.
Da farko za ka shiga cikin Play Store ka sauke application ɗin a kan wayanka. Idan ka sauke application ɗin a kan wayarka, ka ga fuskan application ɗin nan, sai ka shige shi kamar haka. In ka shige shi kamar haka, zai buɗo ma guri kamar haka. Idan ma kana so ka ga yanayin yadda ake amfani da application ɗin, ka kula a nan sama, idan ka jawo shi haka, ka ga yadda aka yi wannan. Wannan ma ga yadda aka yi shi. Wannan ma haka, ka ga yadda aka yi shi. Ka ga wannan ma haka. Ka ga wannan ma haka. To, yadda kai za ka ƙirƙiri naka shine, za ka shiga nan gurin haka, sai ka zaɓo hoton da kake da buƙata ka yi editing ɗin nasa. Kamar yanzu ni na ɗauko wannan hoton haka, za ka ga ya nuna maka wannan, shi ma sai ka taɓa nan gurin ka cire shi. To, yanda za ka yi editing ɗin hoton shine, idan kana so ka canza background ne, sai ka ja nan haka. In ka jawo nan haka, nan gurin, idan ka taɓa nan gurin haka, za ka ga background ɗin ya fita. Ka ga background ɗin ya fita. Amma in ka kula za ka ga bai fita da kyau ba, sai ka taɓa nan haka. In ka taɓa shi inda bai fita da kyau ba, sai ka ja shi haka. Kaga kamar nan gurin bai fita da kyau ba, sai ka ja shi haka ka sa mai. Duk inda ka ga wannan jan, to za ka cire shi kenan haka. Kaga yanzu ma in ka ja shi haka ka sa wayannan, to kaga har da shi za ka gani, amma ba da shi zan wannan ba. Yanzu in ka gama sai ka taɓa nan haka. Nan gurin kaloli ne wanda za ka zaɓa ka yi amfani da shi a hotonka. Idan kuma dukka bai maka ba, za ka taɓa nan haka, sai ka zaɓo wani hoton wanda ka ga ya fi ma, sai ka yi amfani da shi. Amma bai yi ma ba, za ka iya ka canza shi ma ka zaɓo wani hoton. Kamar yanzu misali wannan hoton ya yi ma, to sai ka taɓa nan haka. In ka taɓa nan haka, sai ka jawo nan haka, sai ka taɓa nan gurin. Nan gurin, gurin da za ka sa kala ne da fari da waye-waye. Idan ma kana so ka ƙara ɗauko wani hoton kuma, sai ka taɓa nan. Nan gurin za ka taɓa. In ka taɓa shi haka, sai ka ɗauko wani hoton wanda kake ganin za ka sa shi. Da ka gama, yanzu misali ka gama komai da komai, ka gama sassaita hoton yadda kake da buƙatar ka gan shi, to sai ka taɓa nan ɗin nan ka yi saving ɗinsa. Kaga yanzu kaga yana yin saving. Da ya gama sai ka danna OK.
Ina fatan ka fahimci yadda ake amfani da wannan application. Idan Allah kai farkon shigowa wannan channel ɗin, da Allah ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, yanda da na ɗora sabon bidiyo na za a sanar da kai. Ni na ku Abba Gaye, na bar ku lafiya, sai mu haɗu a cikin wani sabon bidiyon.